Tarkashi. Daga zanga-zanga, sojojin ƙasar Najeriya sun yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki yau yau ɗin nan a jihar nan ta Abuja, babban birnin tarayya, a White House. Ƙarƙashin jagorancin Christopher Musa, shugaban sojojin ƙasar Najeriya. Sakamakon wato dai fa gargaɗin da ƙasar Rasha ta yi ne aka juyin mulkin a halin yanzu. Abin da masu saurare 'yan Najeriya da dabban al'umma suke ta addu'a kenan da kuma dai fa jira su ga an yi domin a samu sauƙi a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, su ku mu sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin ta yadda sojojin Najeriya suke wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a yau yau ɗin nan. Masu saurare, amma kafin nan, kafin mu tsunduma zuwa al'amarin juyin mulkin, bara mu garzaya zuwa wasu labarai taƙaitattu daga Najeriya kan al'amarin zanga-zanga. Da bisani min dawo zuwa wato dai labaran namu na juyin mulkin sojoji da kuma dai Bola Ahmed Tinubu. Tarkashi. Masu saurare, bara mu fara da wato dai al'amarin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. Yayin da masu saurare, shi ma fa a jiya nan ya fito ya yi wato dai fa magana game da wato dai fa 'yan Najeriya game da halin da ake ciki. Masu saurare, idan kuma kazalika muka garzaya zuwa jihar nan ta Kano, su ma masu saurare ku ji cewa a kwana biyu zanga-zangar da ake yi tabbas ta ɗan yi sanyi, ta lafa sakamakon wato dai fa dokan nan da aka sa musu ta wato dai fa kafiyu na zirga-zirgar ababen hawa a jihar ta Kano. Jihar nan ma kuma ta Kaduna ita ma an bayyana cewa an sa musu kafiyu sakamakon wato dai fa wannan fa wato dai fa rikicin nan da aka ringa wato dai fafatawa a kwanan nan. Jihar nan su ma, jihar kuma Lagos su ma bayyana cewa su ma fa sun fito sun yi wato dai fa zanga-zanga ce ta lumana, ba wai fa zanga-zangar tashin hankali ba. Masu saurare, kada dai fa mu wato dai cika ku da surutu ba, mu koma al'amarin Bola Ahmed Tinubu da kuma dai sojoji kan juyin mulki. Amma kafin nan, za mu so bidiyon ya kasance wannan shine bakin na farkon ku za ku tashar muke alaka da ku subscribing da kuma da mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka da masu labaran duka a halin yanzu. Masu saurare, amma fa kafin mu zuwa labaran kai tsaye, ga wasu tambayoyi gare ku. Shin masu saurare, shin kuma kuna goyon bayan sojoji su yi juyin mulki a Najeriya ko kuma dai ba kwa goyon bayan a juyin mulki? Za mu so mu ji wannan sashen namu na comment domin kuma mu ji irin naku ra'ayoyin. Inda kuma ga batun kai tsaye. Sojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin wato dai fa Christopher Musa, wato duk ya sojin mulki a Najeriya da Allah mai kowa mai komai. Idan fa wato dai masu saurare hakan shine alkhairi, to Allah sa a yi juyin mulki. Idan kuma masu saurare ba alheri ba ne, wato Allah ya sa masu saurare Allah ya canza mana da mafi alkhairi mu 'yan Najeriya. Sannan masu saurare, kada ku manta Allah fa yana kallon abin da ake yi duka a Najeriya ɗin. Masu saurare, a zahirin gaskiya, batun gaskiya fa sojoji a halin yanzu a Najeriya ba su juyin mulki ba. Sannan yanzu masu saurare ba su da niyya ko kuma ne fa kuma dai a ce dai yunƙuri su yi. Da tabbas masu saurare, wasu sun bayyana cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu na shi ƙasar Najeriya wato da yake ta shaƙe su da wato da fa maƙudan kuɗaɗe, amma in ba haka ba wato masu saurare, 'yan ƙasa sun fito sun bayyana cewa tabbas suna so a yi abu, amma kuma su kuma sun ƙi su aikata. Tabbas masu saurare sun ce kuɗi suke sha kawai ta kowace hanyar. Masu saurare, duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu a nan yau, sai mun tara a cikin labaran namu na anjima domin sake wato dai fa sauraron labaran namu. Saurare, mu huta lafiya, sai wani jikon.